Kowa ya gyara kansa da kansa. Wannan azumi idan ta zo za ta wuce, ba abin da ya fi ta sauri. In aka kai ɗaya, ba yadda za ka yi ka komar da ɗayan nan ya koma na jiya. In ya wuce ya wuce, wallahi sai na baɗi. In aka yi biyu sai na baɗi. To kada ka yadda watan Ramadana mai zuwan nan, watan ta shigo ta fita, ya zama kamar yadda kake haka kake, an yi hasara. Allah ka kare mu da hasara a irin wannan wata. Allah ka kare mu da hasara a irin wannan wata. Abu na ƙarshen ƙarshe da za mu ƙarƙare da shi shine har 10. Abu na ƙarshe da za mu ƙarƙare da shi shine, ya ku bayin Allah, lallai hasara ta kai hasara ga wanda watan Ramadana ta riske shi bai yi aikin da zai ce gashi nan ya kai ya tafi gidan aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune akan mimbari, matakala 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 na mimbarin Annabi, sai ya tashi ya hau kan matakala ta ɗaya, sai ya ce amin, amin, amin. Su dai sun ji amin, amma ba su ji waye addu'a ba. Ka san sahabbai ba su barin takwana, suna ganin Annabi ya yi wani abu za su tambaya, ya Rasulallah, ya dai? To ibada ke, saboda motsinsa wala Allah ya zamto ibada. Abdullahi dan Umar fa ko sun ko wucewa ya je yi. Kai, Allah ya gafartawa dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mutanen ƙwarai, ahlus sunna. Gaskiya wallahi malaman ku gatan ku ne. Su suke faɗa mana falalan Sayyidina Abubakar, falalan Sayyidina Umar, falalan Sayyidina Usman, falalan Sayyidina Umar da Aliyu da sauransu. Su suke faɗa mana. Idan ya faɗa, riban nawa ne samu, me dangantakan shi da wannan Sayyidina Umar din? Amma ya faɗa maka saboda ilimi, ka ɗauka ka gyara, kai kuma sai ka zauna ka ta wasa. Annabi yana zaune yayi amin, amin, amin. Ya hau na biyu yayi amin, amin, amin. Ya hau na uku yayi amin, amin, amin. Suka ce, ya Rasulullah, mun ji amin, ba mu ji dalilin amin ba. Sai ce, ina zaune mala'ika Jibrilu ya zo min, ya ce zan yi addu'a. Duk addu'an da nan ina so kawai ka amsa min, ka ce amin da bakinka mai tsarki. Ya ce labbaika wa sa'alai. Ya ce addu'a ta farko, duk wanda ya riski iyayensa biyu ko ɗaya bai yi abin da za su amince da cewa shi mutumin ƙwarai ba ne, Allah ya lalata shi, ya walakanta shi. Annabi ya ce amin. Kana fa ciki, in ka kuskura iyayenka a gida suna ganin ka kana zuwa majalisi, amma su da kansu ana magana ga sai hannuwa da ku bar shi kawai, ka samu matsala. Iyayenka a gida suna zaune. Wata kissa da ake kawowa, kissa mai sa kuka, lamari ne na alfarma, Allah ya bar maka su don ya gwada ka. Lamari ce ta alfarma, Allah ya ɗauke su don ya gwada ka. Saboda haka wasu yara suna wasa, irin yara an yi hutun makaranta, yaran nan suna cikin wasa, sai suka zo windon ɗakin ɗaya daga cikin masu wasan. Sai ɗayan wanda aka zo windon ɗakinsu sai ke cewa, kai ka yi ku yi a hankali kar babana ya tashi a bacci. Sai ya riƙe hannunsa haka, ya ce, ni zo mu je kabarin babana mu yi ya tashi, zo mu je kabarin babana mu yi wannan wasan saboda ya je tashi. Kai kuma kana kallon su ido da ido, amma da ka je bakin titi ka ci kilishi, ka ci kaza, ka ci abin da za ka ci ko a jikinka. Allah ya sa mu gyara. Mutane, mutum na biyu shine wanda za a fara Ramadana 1 ga wata, a je zuwa ƙarshen Ramadana bai yi aikin da zai iya cewa wa kansa cewa, ya Allah, yanzu kan na gamsu na yi aikin da zan tafi gidan aljanna ba. Bai yi ba. In an ɗauko mishi timetable na Ramadanansa, ya manta da cewa baƙo ne wanda zai koma ga Allah. Baƙon nan mayan addu'a ne, yana so ya ji kana yi. Baƙon nan mayan ƙur'ani ne, yana so ya ji kana yi. Baƙon nan mayan tuba ne, yana so ya ji kana yi. Baƙon nan mayan aikin alkhairi ne, yana so ya ga kana yi.
Amma haka zai zo ya ganka da safe bacci, da ranar danna waya, da daddare gulma, da asubahi ƙarya. Ai ka yi hasara. Mutum na uku shine wanda za a ambaci Annabi Muhammad sallama, ya mishi ruwan salati. Allah kar ka sa mu cikin su. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. A dunkule ina ga kamar abin da muke so mu faɗa na maraba da watan Ramadana, ko da kalma ɗaya ka tafi da ita gida, ina ga za ta amfana da kai har zuwa ƙarshen Ramadana, ko?
Insha Allah.
Allah ya ba mu iko.
Amin.
Tsarin shine in muka zo mukan sa a yi alƙawari, ba wa ni ba, ba wa kai ba, wa Allah. Akramakumullahu, duk lokacin da idza nataqa as-safihu fala tujibhu, khairun min ijabatihi as-sukut. Shawari wa ɗaiɗaikunmu da bai ɗayanmu, idan muka zo wani ya maka magana, wani ya maka magana, wallahi karka tankaye shi, da kanshi zai shaƙe kanshi. Ko san me ya faru? Hikaya ake kawowa na hira tsakanin jaki da zaki. Za ku gane abin da nake nufi yanzu. Ka san wasu bayan Allah da na faɗa a majalisi, na ce wani bawan Allah ba za a gane waye shi ba sai bayan mutuwansa. Ba za a gane waye shi ba sai bayan mutuwansa. Sai wasu suka yi shiru, ba su gane me ake nufi ba. Abin da nake nufi shine kaza in ka je kasuwar Mararraban Liman Katagum, Malam Malik, kaza mai kyau na Hausa na gida, dala ina da 3,000 da in samu, zan samu? To 4,000 ba zan samu? Barakallahu fiku. Idan ka je wajen sarkin kaji, an yanka kazan nan an cire mata rai, sai aka mata haka. In na je da 4,000 ɗin nan za a sai nawa? To wai mutuwan ne ya kara mata kenan daraja. Kun gane abin da nake nufi? Tana raye 4000, ta mutu 8000. Kai, Allah ka ɗauka kan bayan mutuwan mu. Ka duba Annabi Muhammad. Tun nan ba wanda ya taɓa ganin sa, ba wanda ya taɓa ganin mai kama da shi, amma waye baya son shi anan? Allahu akbar. Allah ya gafarta wa Malam Idris. Kun gane ai?
Na'am.
To wannan misali na zaki da jaki da nake kawo muku, an yi lokacin da ake cewa Malam Idris Dr. Jaki. An yi? Ka kira mana yanzu, ka faɗa mana. Bari ku ji wani abin da ya faru. Don Allah, a tsarin rayuwa jaki ba shi bane dabba mai ɗauka muku kaya, ba shi bane, ba shi bane mai muku hidima, ba shi bane wannan dabban da kuke zalunta shi, kuke cutar da shi. To ashe in ka kira shi saboda ya maka hidima da wani suna mummuna, a wajenka ne mummuna, amma wallahi a wajensa in an je filin alkiyama za ka gane ɗaukaka ce. Ya maka, ya maka, ya maka, ba abin da ka yanki ka mishi shine sai ka zalunce shi da suna. Zaki, waye in zaki ya zo zai tsaya? Akwai? Duk in zaki ya zo Kowa ta kansa zai yi.
Kowa ta kansa.
To amma wani yana alfahari wai shine zakin faira. Kun gane ai? Wai shine zakin. Ashe yau yanzu nan dole mu gudu. Zalimi ne, algungumi ne wallahi. Allah ka nisanta mu, ka raba mu da sharrin su. Allah ka kare mu da dukkan sharri. To a ƙarshen ƙarshe, duk wanda ya yi wa Allah alƙawarin cewa wannan Ramadana zai yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya fi duk Ramadanan da ya yi a baya, ya Allah, ina neman alfarmanka ka sa ya samu tafiya aikin hajji da umra. Duk wanda ya yi wannan alkawari, ina roƙon Allah mai girma da buwaya ya sa ɗan aljanna ne. Allah ya sa in ya je gidan aljanna ya gamu da Annabi Muhammad. Allah, ina roƙonka in ya zamto Ramadanan mu na bana ya fi na dukkan shekarun baya, Allah ka sanya mu cikin rahamarka. Allah ka sa kowa a cikin mu ya ji aljihun shi a cike da kuɗi na halal. Allah ka raba shi da kwara da maula. To duk wanda ya yi wannan alƙawarin cewa Ramadana ta bana za ta fi ta bara, ya yi wa Allah wannan alƙawari, ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Ba ɗaukan hoto ake ba, Allah ne yake kallon ku ko ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Kun yi alƙawari? Duk wanda ya alƙawari ya ce Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Allah, duk wanda ya ce Allahu akbar, Allah ina roƙonka, Allah ka sa ɗan aljanna ne. Allah kar ka ɗauki ransa sai ya je ya shafa ɗakin Ka'aba.
Ni ma bari faɗa Allahu akbar. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa lil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Muna karatu sai ga manya-manyan malamai na kin juya an kalle, saboda ina kallon su na san duk kafa na ne fara bari. Sheikh Usman Ibrahim Gokaru, a takbir. Ga Sheikh Usman Mujaddidi. Kusan ku kuke cewa mujaddadi, amma ni ban taɓa cewa mujaddadi ba, sai dai mujaddidi. In ka ce mujaddadi, shi din ne aka jaddada shi. In ka ce mujaddidi, shi ne mai
jaddada.
Allah ya gafarta mana. Da sauran malamai muna musu maraba da zuwa, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya maimaita mana wannan haɗuwa a gidan aljanna insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Malam Jamilu na a mai addu'a, Malam Jamilu.
Allah ya saka malam da alkhairi. A okay. To, malam bayan karatu da ya zuba mana ya kuma ƙara da malamin ya wato Sheikh Usman Karu, wanda sai daga baya na je na nuna mishi an samu da bayan ba kuma insha Allah daga cikin da za su yi ta'aliki a yanzu za mu ba shi wasu takaitattun mintuna zai zo mana ta'aliki, domin aka samu marabtar malamai irin su a waje to ba a bari su tafi haka, saboda akwai alkhairai da yake tattare da su. Saboda duk da dai ba mu sanar da shi da wuri ba, amma dai layin su ne, insha Allah ba matsala in Allah ya. Sai na biyu wanda zai mana ta'aliki shine ɗaya daga cikin malamai na wannan majalis, kuma shi ma Allah ya kaddari halartowarsa lokacin da malam yake karatu, wato shine Malam Shehu Usman Al-Mujaddid, wanda shi ma na tare da mu a yanzu. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan gayyato shi ainihin babban malamin mu, wato a Sheikh Usman Gokaru. Akan makalla, tafaddal mashkuran ma'jura. Tabir. Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya azurta mu da rayuwa zuwa ga wannan rana wadda aka zo gabatar da wannan darasi. Mun gode ma Allah da ya mana arzikin zuwa. Muna tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa, wanda suka zo nan, Ubangiji Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Muna addu'a na rahama da kewa wa malam, Ubangiji Allah ya gafarta wa malam. Ko wata kalma da nake faɗa tun bayan mutuwarsa, kuma ina jin har mutuwa ta zan ci gaba da faɗa. Na yi imani da Allah, wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Malam ko faɗa yake da kai, Malam Idris, shi tsakaninsa da Allah yake. Ko faɗa yake yi da kai, to shi tsakani da Allah yake. Kai da kake faɗa da shi, kai ne ka sa abin da kake da shi. Amma wallahi tallahi sai tsakani da Allah yake faɗa da kai. Duk abin da za ka yi tsakaninka da Allah, na rantse da Allah, Allah zai kasance tare da kai. Na ji tausayinmu domin ya bar mana abin da ba za mu iya ɗauka ba. Aikin da ya shi ɗaya har yanzu an kasa ɗaukan aikin. Wannan ya jajiko nan, wannan ya kamo nan, wannan ya riko nan. Wallahi har yanzu kuma har a mutu ba za a iya ba, wallahi. Wallahi ba za a iya ba.
Gaskiya ne.
Janibin da kake ganin na ƙasinsa, wallahi akwai magabata, hatta sahabbai, wanda a wannan janibin haka suka rayu. Inda kake ganin tawayarsa ɗin, akwai sahabin da iya layinsa kenan. Ya ka cika ce mafaɗaci ne, mai hanci ne. Akwai sahabin da iya layinsa kenan, ka taɓa shi zaka same shi.
Baka taba shi kuka gaba da baka same shi. Sahabi dai ina ce iya girma kenan na sahabi. Wasu sun yi kace ne ce tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, wa fi haƙuri, ai wa fi jaruntaka? Sai da yawa suke ce Umar shine jarumi. Ina jin kaman a masallacin nan ma inda zan ce waye jarumi tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar, waye jarumi? A tsakanin da Allah za ka faɗa. A ce Abubakar. Tsakani da Allah Umar ne. Kowa ya tashi za ka ji Umar, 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 ko ba haka ba ne? Ya ce wallahi tallahi Abubakar ya fi Umar jaruntaka. Amma sai ka san ma'anar mai jaruntaka tukuna, domin in baka san ma'anar jaruntaka ba, dole ka gabatar da Umar akan Sayyidina Abubakar. Inda za ka gane Abubakar ya fi Umar jaruntaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nemi rakiyar kowa ba, rakiyar Sayyidina Abubakar ya nema, bai nemi na Umar. Wannan fiqihun ya tabbatar maka shi Annabi ya san Sayyidina Abubakar ya fi zama wa jarumi. Abinda suka ce jaruntaka shine abinda zai tasan maka kana da ƙarfi da ikon darkake wannan abin, amma ka yi haƙuri. Wannan shi ake kira jaruntaka. Ka haɗa cefane, ka gama duk abin da ya dace, ka sayo duk abin da ake kawo a gida, da sassafe ta share ka da mari ta ce ni nan duniya sai dai ka sake ni. Ana yi ko ba yi? Ka girme ta, wata ma ka haife ta, ka fi ƙarfinta, ta share maka mari, sannan ta ce ka sake ni. Idan Umar ne, ya za a yi? Idan ka zama Umar din, ya za a yi? Balle a ce ita ɗaya ne, ka kira wani tuzuru abokinka ka ce kuma ga bayan da muka da wance, me zai ce maka? Ya shawararsa take? Sake ta kawai, sake ta. So jaruntaka shine ɗaukan tahammulin wannan abin, saboda na farko an baka ita ne don kai da ka iya tsare mata mutunci, da ka iya haƙuri kuma da duk abin da ta yi, don babu amfanin baka in ba za ka yi haƙuri ba, babu amfanin baka. Na saki layi. Darasin da malam ya gabatar darasi ne wanda ya kamata gaskiya tsakani da Allah mu fahimci abin da shi yake faɗa. Cikin kalmar sa yake cewa Ramadana kamar wata tasha ce. Ya misalin tashan don hawa mota ne, ba don mai fassara ya ɗauke ta da sunanta na tasha ba. Amma Ramadana jami'a ce, kowane guri tana da faculty daban-daban, amma faculty da ya fi department ɗin da ya fi kyau, ya fi quality, ko da darasi ne ka je ka koya a ciki, shine wannan darasin da za ka zamo rabbani. Rabbani, wannan faculty ta fi kowanne quality. Kafin mu shiga Ramadana, na imani da Allah anan kowa da hadafinsa, kowa da hadafinsa. Wallahi wani yana jin daɗin Ramadana ne saboda tana riƙe cefane. Allah kuwa, wallahi yasa yake fata kawai Allah ya kashe kuɗin nan, akwai sauƙi a cikin harka. To yayin da take rage cefane mu wani, shi kuma wani Ramadana kuntata masa take yi. Akwai ko babu? Ka tambayi liga mai Ramadana take mishi, takura shi take kwana 30. Ba da ka gane haka ba sai an gama Ramadana ka ce masa ya sita Shawwal, ka ji ka ba shi shawarar sita Shawwal, me zai faɗa? Wallahi ga ta malam, wancan din ma fa na dole ne wallahi.
Malam, wani yana cewa na federal government din ma da ya gama bala.
Yawwa, ina ce ka ji wani yana ce da federal government din ma da kire samu ya gama. So yadda za ka fahimci yadda ake shiga Ramadana da fitanta, Wani nau'i ne da siga wanda wasu suna shiga ne su fita, wallahi ba su amfana komai a ciki, wallahi ba su amfana, ba su cin gajiyar komai a ciki. Amma yadda malam ya ce maka ka yi niyya ɗin nan, da so samu ne ka je ka buɗe Ahadari kawai a cikin gidanka, da wajibu alaihi, da wai harimu alaihi, da wala yahillu lahu, waɗannan abubuwa 50, tsakanin 52 zuwa 55, abin da shi malam ya jera abu 52 ko 55 ya jera abu. Ka danganta rayuwarka in za ka shekara 50, za ka ɗebi waɗannan dukkansu a ce ka iya su, ka riƙe su, ka aiwatar da su, wallahi tallahi ka zama wali. Wallahi kai wali ne, ko ka fara ba ne kai wali ne. Wannan abin da mai Ahadari ya kawo siga guda uku nan, wa ya harimu alaihi, wala yahillu lahu, wa yajibu alaihi, waɗannan abubuwa guda uku, wallahi ka je ka bi su, ka tsame su, sun kai 52 ko 55, ka tattara su, ka ɗauki wannan Ramadana ka fara shirin. In za ka iya ɗiban biyar biyar, ka ɗibi biyar biyar. In za ka iya ɗiban bibbiyu, ka ɗauki bibbiyu, ka ɗauki gwargwadon abin da za ka iya wannan Ramadana. Ga abin da kake buƙata kai a cikin na abin da mai Ahadari ya kawo. Waɗannan abubuwan da ya kawo, wallahi da muƙaddimar Ahadari za mu yi aiki da ita, babu wanda ba wali ba ne wallahi. To amma girman littafin da muka sa a gabanmu, ka fi so ka ji tafsiri, a ja aya a fassara. Yanzu Alaramma ana cankarsa tana a caka tana har yanzu a rasa network, kai kabbara. Amma shi mai Ahadari da ya shimfiɗa waɗancan abubuwan, da za ka ɗauke su yadda ya ce ka yi aiki da su ɗin, da fa an gama, wallahi da an gama. To ni shawara ta, ka ɗauki Ahalarin ka faifaye shi, ka buɗe muƙaddimar, kar ka je wajen sauran abubuwan, muƙaddimar kawai ka cire su dalla-dalla da bayronka, kana rubuta, kana rubuta ɓangaren waya harin guda kaza ne, waya hillu kaza ne, ka ɗauke su, waya jibu guda kaza ne, ka ware su ka gani. In ka ware sai ka ɗebi waɗannan, ka ce to waya harimu dan ɗebi biyu, ina fata an gane, wala ya hillu zan ɗebi biyu, waya jibu zan ɗebi biyu, ka samu shida. Rike cikin wannan Ramadana, ya zama har Ramadana mai zuwa za ka iya wannan, ka fara, sai wata Ramadana sai ka sake ɗiba, kafin ka kai ga ƙarshen rayuwarka ka haɗa su duka. Abin da yasa na faɗa ka saboda me, Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Tuhfatul Mawdud fi Ahkamil Mawlud, ya ce duk wata uwa mai faɗana ba ta yaye ɗanta rana ɗaya. Abin da ya fi dacewa, shi ainihin nonon uwa kamar sabo ne, duk mai sabo ba ya so ya bari. Don haka ba ka zuwa ka ce mu mai sabo rana ɗaya bar sabon, ba daidai ba ne, ba ka ma zama mai wa'azi ba, ba ka zama daɗi, ba ka san usulubin da'awa ba. Ba zai iya bari rana ɗaya ba. Ya ce to haka hukuncin yaro jariri, iya abin da ya da shi nono ne, sai kawai rana ɗaya ta ɗauke shi ta ce ta yaye shi. Kaga wannan wainar koyon da ta sa masa da wani kilishi da wani abin da ta kaɗa mishi, na rantsa da Allah duk ba su kai nono ba. Yasa zai ta kuka saboda waɗannan abubuwa da aka kawo masa a matsayin canji makofin abin da yake sha na nono ba zai ci ba. Wannan kuka da yake shi zai haifar da zafin jiki a jikinsa, wannan zafin jikin shi zai ba da dama duk cutar da ta shigo kuma ta yi jawa a cikin shi. Sai ka ga yaro da garin yaye an ce bayi da lafiya. Shine Ibnu Qayyim ya ce dabara ɗaya ce, in kina ba shi nono sau 10, yana shan mama sau 10 ne, to ki ƙoƙari ki regulating shan mama daga 10 ya dawo 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Duk ranar da shan nono ya zamo ɗaya, sai ya zama wata rana nonon ya cika, tana ce ku nemo mun yaron nan ya sha nono. Kuna ganin wannan da aka rage bayar blessing ɗinsa wani abu ba ne, baya cin wani abu, yana cin shi da kansa, ya sama masa wani abu canji. Saboda haka ya rabu da maganar nono ma, sai an nemo shi tukuna ya zo ya sha. Ran da shi ta yi shi na ruwansa.
To in taba kake sha kara 10, rage irin wannan ka gani. In wiwi kake sha, rage. Kana ragewa kaɗan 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 har za ka hau doron. Akwai abin da ba saƙo ba kuma jaraba ce, ka tambayi mai yi za ka ji yayi cin goro. Ko ba haka ba? Sai ya tuba, amma da wani ya za karya garas garas da ya ji ƙanshin sai ya ji na duniya inda ci ba zai mutu ne. Ya tuba fa, ni na tuba ya fi so nawa ina tuba goron dawo har Allah ya taimake ni Ramadana in ta zo ni in na ci goro ba na iya bacci dama da daddare. To da Ramadana ta zo aka yi azumi na rabu da shi, muka tafi aikin hajji aka samu wajen kwana 40 na loda a kai, daga nan kawai sai na ce na rabu, mu rabu na huta. So don Allah ku yi haƙuri, matasa ku ne kuke da lokaci. Mun kan kasan ko da kafa da mun yi kusa mun karɓi boarding pass, saboda gaba abin da ya rage sai hawa jirgi. Wanda duk yake da jin cewa zai bautata ma Allah cikin Ramadanan nan, wallahi ya zaɓi abin da zai bautata masa da shi ya yi da gaske. Ubangiji idan ka kaɗun ɗaya ka ɗauka wallahi cikin abin da ya haramta na ka riƙe ka ƙi ka zauna, in haƙurin ne ka yi haƙurin, in ma me ka ɗauka daga cikin nau'o'in nan ka riƙe, wallahi Ramadana ba za ta wuce ba sai Allah ya buɗa maka ƙofar wasu ayyukan alkhairin da za ka yi kuma. Saboda ƙa'idar Allah shine sai ka fara ya fara. Sai ya ce in tansurullah ne kafin me? Amma mun muna jiran ne tukuna mun samu sai mu yi. Allah ya tsare mana imani. Na gare mala ya matsa. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da kai. Ina ga a taƙaice yanzu Malam Sulaiman a Malam Shehu Mujaddid ne zai yi na ƙarshe, sai a kira sallah dan musulmi jama'a. Amma kafin zuwan malam zan ba da wani shawara in an yadda to sai mu aiwatar da shi. Littattafai da malam ya kawo ya raba, ya ce a raba bayan Allah, yawan su gaskiya takaitattu ne sosai. Sai nake son ba da shawara da na ƙirga sai na ga ya dace da daidai adadin malaman da suke karantar a wannan majalis. To sai nake so roƙi alfarman kun yadda, tunda in na ce zan raba yanzu kafin ma ya je ƙarshen kusurwancan littafin ya ƙare, wani tayi ya ji bai ji daɗi ba. Amma tun daga malaman da suke karantar da mu dare da rana, akwai shi ainihin Malam Suleiman Manzo, akwai Malam Usaini Albarnawi, akwai shi Malam Ibrahim Mangu, ga Malam Ali, ga Dr. Jamilu wanda yanzu haka ma yana cikin jarabawa. Muna roƙon ku sa mana shi a cikin addu'a. Muna fatan wannan jarabawa da ya samu kanshi a ciki Allah ya ba shi ikon ci, Allah kuma ya fitar mana da shi da ɗan uwa Malam Yusuf, shi ma kusan wata guda, kusan kwana wata 2 ma kenan duk yana ciki. To amma ni na ga ba abu ni ne su ba abu ne da zan ɗaga hankali ba, dama su tafarkin magabatan kenan, irin su Ibn Taymiyyah ne duk mun yanzu ma da yake ba mu bayani akan su, kusan su a cikin gidan yari ma suka ƙara shi rayuwarsu. So dama kuma moto tayin gaba inda ya bi nan na baya ke bi. Saboda haka wannan abu muna fatan zan musu kafara da kuma alkhairi a tattare da su. Allah kuma ya ba su ikon cin wannan jaraba. So kun yarda wayannan malamai da na ambato, dama kamar da na faɗa na ce akwai Malam Suleiman Manzo, ga Malam Sagiru kaga biyu kenan, ga Malam Albarnawi uku, ga Malam Ali huɗu, ga shi Dr. Jamil biyar, ga kuma ainihin wato Malam Ibrahim Mangu shida, sannan akwai Malam Shehu Mujaddid bakwai. To adadin littafin kenan. Na takwasin shi ne muka ba shugabanmu Malam Ya'u. To in kun yarda sai a ba su, kaga sun suka je suka karanta za su zo su fayyace mana su mana shi a taƙaice sun fahimci karatun. An yarda da wannan shawarar? Ba wanda ya samu wani kakkiya zuciyarsa. To insha Allah za mu ba su. Allah ya saka muku da kai. Malam Shehu Mujaddid ina ga zai karkare mana da rashi tarihi insha Allah sai a sallami jama'a. Malam tafaddal.
Ayan guri ɗaya. Wannan abun kan da Allah bai yi yawa. Talakawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Allah ba da lada.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو التواب الرحيم.
آمين.
لي ولوالدي ولأمة المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Dukkan yabo da godiya su fara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda da ikonsa da kaddarawansa ya haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan ba zai samu zuwa ba, amma lallai iso nan ɗin ga abin da ake wannan. To gaskiya da na sani ina ganin da ga wannan mumbari, wannan malamin mu ne, kuma duk idan aka zo ana magana Dutsen Tanshi, kan kasan shi kasa malam to da ci su ne ɗaliban na farko na farko. Duk wanda zai tutiya da ɗalibta ga malam Aziz, Allah ya gafarta masa, to dole ba kai saka cire su ba. Mu su suka karantar da mu, suka sha wahala a kanmu a high Islam tun daga aji ɗaya har zuwa gwargwadon yadda suka yi a makaranta na abin da ya shafi fikihu da sauransu, wadda alhamdulillahi da dama akwai ɗan bayanin ne ka san mutane ba dole ne su gane ba. Wani shi idan ya ko ya ɗan yi nisa da malam ko wani abu, sai ɗauka kamar ko wani gaba ne ko wani abu. Ni ina tsamman da gaba kake da mutum, ai ko da bayansa ko yana nan abunsa ma ba za ka kusance shi ba. To amma ni ina masa kyakkyawan zato. Akwai wata kalma da ya faɗa wanda kuma bai wuce hakan ba. Shi ne wani lokaci mutum kakan ɗan nisance shi saboda soyayyar da kake masa, ba ka wani abu da ya haɗa shi. Kuma wannan yakan sa mutum sai an nisan ake haɗa wanda abu da ya wanda wallahi mun san wani saga. Akwai kuma wanda a shi majalisin ne ya tsana, yake ma faɗa da majalisin, ya koma yake faɗa ita. Duk irin wayannan akwai, na fata mun fahimta. Shi yasa ake so kullun ɗalibin ilimi ya zama wayayye, ya zama mai zurfin tunani. Ko wani abu ne kaga ya faru, tsaya tukunna kai bincike, ka kalli abun ta hanyar ilimi. Na fata mun fahimta. Wanda shi yasa muka samu nasara wallahi tun da aka kafa mumbarin nan, babu wani a duniya da ya taɓa cewa mumbarin nan ta je ta durkusa a gabansa tana ba shi haƙuri ko tana neman a zo a yi sulhu da shi. Saboda menene? Duk abin da za a faɗa, ana faɗa ne na farko bil ikhlas. Na ji malam duk karatun da zai yana maimaitawa al ikhlas, al ikhlas. Duk karatun nan da yayi, wallahi gaba ɗaya idan ka ɗauka ne yana nuna ma abin da za ka yi kai dan Allah ne kawai. To irin wannan abin yana jawo matsaloli. Yanzu a cikin maganar da Malam Ibrahim, duk da ban zo kansa ba, da yake maganar cewa ɗalibai an mai da karatu kamar jam'iyya, har ya kawo misali, kuma wani haka ne, wani haka ne, haka al'amari yake. Yau ko a gari ne ka je majalisai daban-daban ka ne, bare kuma gurin da za a zo a tara malamai daban-daban, kowa sai ka same shi da jam'iyyarsa da jama'arsa. Wani yakan zo karatun dan Allah, wani kuma yakan zo ne dan wani. To Allah ka raba mu da zuwa karatu dan wani, ka sa duk abin da za mu yi dan Allah, mu yi ne da kyakkyawan niyya don mu fahimta. Wata rana danta hatta karatu idan zai yi ana, wata ran sai ka ga mutanen abun mamaki, sai ka ɗan gansu a gabansa ɗan so Wani abu na faruwa sai daga windo ma ya kaɗa, saboda shi wannan mai ƙoƙarin zuwa ne, shi damuwarsa ba fa addininsa ba ne, ya ji wata matsala ne kawai, yau bari mu je mu shata, ko wani ya yi kuskure, bari mu zo mu ji. Kaga wannan duk yana kora ikilasi. To dole ne sai mun tsaya mun nutsu, mu ɗalibai sai mun kalla yaya malamanmu suke tafiya a kai. Idan malami ya yi magana, me yake nufi, me ya manufarsa, wani saƙo yake so ya sa? To wannan insha Allah zai taimake mu. Da haka Allah ya saka wasu Malam Usman da alkhairi.
Amin.
Wallahi Malam Usman muna tutiya da su, sun karantar da mu, sun karantar da mu. Kuma shi kansa marigayi da ya gina makarantar, ya assasa makarantar, ya san da su iya karantar wanda ya ɗauko su ya sa su. Domin malam idan da ya kasan shi, ba zai taɓa sa ka a gurin da ya san ba za ka iya ba. Idan kuma ba za ka iya ba, to ko da ma ya kuskure zai canja ka, ba za ka je ko ina ba. To amma alhamdulillah mun gani sun karantar da mu irin su malam Shawa, Allah saka musu da alkhairi, wanda har yanzu bayan ran malam wallahi muna tutiya da su. Ni dai yanzu bayan malam ina jin daga cikin malaman da nake tutiya da shi akwai malam Shawa.
Gaskiya ne.
Wanda kuma tun malam yana nan ya san alaƙar mu, mu mun san alaƙarsa da malam anan, duk mun sani. Duk abin da za ka faɗa game da cewa a'a malam Shawu da malam ko kaza, wallahi kallon ka kawai muke, kana magana ne akan abin da baka sani ba.
Gaskiya ne.
Wallahi kana magana ne akan abin da baka sani ba. To dukansu sun zo sun yi karatu, ai sun karantar da mu, su ne suka fara ɗora mana ɗan ba a ha Islam, suka fahimtar da mu har muka zama mu ma za a kira mu a ce su waye, a ce waye nan su ma ɗalibai ne za su iya faɗa. Na fata muna fahimta ya kawo su don haka muna roƙon Allah, Allah saka musu da alkhairi.
Amin.
A Malam Ibrahim Hanafi Abdurrahman, Allah ya saka maka da alkhairi. Na zo na samu karatu a ƙarshe, amma sai dai an bani karatu gaba ɗaya. Don wannan littafi da na kalla na ce ka ilimi yayi, a ilimi yayi. Kaga yanzu lakca ne ya zo yayi akan abin da ya shafi Ramadan, amma sai yayi abin da nan da shekara 1000 laccan tana, sai ya rubuta tun daga nan yayi fasali fasali a Ramadana, fasali ɗaiɗai har kusan 10 a shafi 64, wanda shi ya zauna ya rubuta, shi ya zauna ya rubuta, ya sa littafin Ar-Rabbaniyuna fi Ramadan, ibadatun ta'lim wa haya. Kaga sai mu ce Allah saka da alkhairi.
Amin.
Wannan bawan Allah, Allah ya yi wa ma'aikinsa baiwa, shine Malam Hanafi, wanda yake na'ibi ne na limamin Gwallaga, a na'ibi ne na limamin Gwallaga. Ni makwabci na ne, kuma a yanzu ni dai a anguwan ba ni da uban da ya wuce shi. Wannan shi gaskiya ne, duk abin da nake gaya ma akan wannan ina faɗa, Allah shi zai saida. Saboda kullum idan ka ga ban gan shi a bayana ba, muna sallah a masallaci, to ya tafi Gwallaga ne. Wannan bawan Allah, wallahi wallahi ni ne a iya sani na, dan yi magana ne a iya sani na, ni ban ga mutumin da yake ƙaunar Dr. Idris Abdul Aziz irinsa ba, da kuma ɗaliban Dr. Idris. Wannan bawan Allah baya nan a bayan sa nake faɗa. Wallahi Allahu ma aqulu shahid. Zan yi karatu, idan ya ji wani abu ko wani kuskure ko wani abu, yakan ɗaga waya ya kira ni. Har ɗakinsa nake zuwa in zauna, baya yadda in zauna a ƙasa. Yau yana da shekara sama da 80 da wani abu. Zai ce, "Malam, ka zauna a nan." Ni yadda yake fangama ni haka, ni kuma sai in rinka jin nauyi, amma ba wani abu bane, tarbiyya ne yake ba mu. Littattafai ne ko ta ina ake wanda ke shi. Zai ce, "Ka faɗi kazan nan, amma ga littafi kaza da yayi kaza da yayi kaza."
Wallahi wani lokaci zan karanta sai in gane cewa eh, an samu matsala. Wani lokaci sai in ce a'a, ai a littafi kaza ne aka yi kaza, sai in kawo, sai shi ma ya ƙara ƙaruwa. Malami ne wanda suka yi gwagwarmaya, kowa ya riga da ya san shi, kawai sunansa da kira. Wannan gwagwarmaya da aiki da ya yi wa addini, wallahi ina ganin shi ne sababin da Allah bai kunyata shi ba tun yana da rai. Duk ƴaƴansa ka je ka duba ka gani, malamai ne wanda za a yi alfahari da su. Kai dai ka ga ɗaya daga cikinsu, wannan ƙarami ne daga cikinsu, wallahi da gaske. Amma kai dai zaman da ya kai ka san cewa ya sani, ko ka ki kiransa malami, ka san dai ya sani, ba haka ba ne? Ya sani. To alhamdulillah, abinda ake nema kenan. To da haka muna roƙon Allah, Allah ya ƙara musu albarka. Malam yayi magana akan ikilas, duk da cewa gashi lokaci yayi, ayi haƙuri a ƙara mu minti 2 ko 3. Ina fatan mun fahimta. Ikhlasi, yan uwa musulmai, shine babban abu a rayuwa. Ikhlas, duk abin da za ka yi shi idan ba dan Allah kai ba, ka yi shi, ka yi shi. Duk abin da za ka yi a duniya idan ba ka ƙudurta Allah a ciki ba, to wallahi an samu matsala. Idan za ka yi dan duniya ne, idan dan menene, duka ka yi aikin banza, ka ɓata wa kanka lokaci. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da kansa yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata kalma akan da'awa ta musulunci, tunda da'awa musulunci ne, ibada ne. Sai Allah yake ce masa wa in tuti akthara man fil ardi, ya ce yudilluka an madha sabilillah. Idan dai wai yawan jama'a ne kake nema, ko yawan followers, yawan kaza, wanda mun jarabu da wannan, mun jarabu da wannan. Za ka ga mai karantarwa ne, sai ka ji idan da abokinsa sai ya ce ka duba followers ina yanzu kaza, wa iyazu billah, wala hawla wala quwwata illa billah.
Allah bai kai shi dan ba.
Na bai kashe na followers ba, gaskiya ne, gaskiya ne. Allah gafarta mana. Wallahi na je Saudiya, abinda na fara saya sai na sayi kyamara kawai, duk inda na je kawai je wani gefe ana ɗauka yin bidiyo kyamara ɗin. Tunda mu a nan mun sani tun shayar da mu mun san hoto haramun. Amma mun bidiyo sai na sayi irin bidiyo abu nan na kawai sai ya ɗauka. Wani balarabe ya zo ya same ni ya jawo ni, irin masu aikin gurin, ba irin 'yan Pakistan ba fa. Dai idan ka ji za ka ɗan Pakistan ka ci a ga wani balarabe gemu har ƙirji, ga wando iya rabin kwabi, masha Allah, ban fatiha ba bai iya karanta ba. Ba irin su nake magana ba.
An samu matsala.
Ya zo ke gaya mu, ya ce ainihin ikhlas, ina ikhlas yake a wannan? Wallahi malam da ya ƙarshe a gurguje ya zaunar da ni, yadda ya gushe da yana gaya mu, wallahi sai na ji gabaki ɗaya kamar in buga wannan kyamarar ma a ƙasa. Da yake Allah ya ba su harce na isar da sako. Wallahi malam, ikon Allah, ina zuwa ɗaki, ni dai ba ni na sa wannan abun na ɓata ba, kyamarar da ya ƙarshe ban amfani da ita ba, tun daga can ta lalace gaba ɗaya. Na ce to alhamdulillah. Daga ciki yakan ce yanzu idan ka zo gida za ka iya ɓata aikinka na haji. Yau idan ka zo nan da ka kalla kawai ka ganka ai ga kanan kana zaga kaza, a ga kanan a Arfa, to shikenan magana ya kare, shedan ya samu abin da yake so. To idan na yi wasa wannan abin zai bata min aiki na. Sai na gode wa Allah, wannan nasihar har yanzu ina jin ta a raina. To da haka yan uwa musulmai mu sani duk aikin da zaka yi, Allah ba ruwansa da kyan aikin. Wallahi wallahi ikilasin kai ke dubawa. Malamai suka ce nawa nawa ne rubba amali, sau da yawa ya ce ayyuka za ka samu ƙali ɗan kaɗan ne, amma tu'azzimuhu an-niyya, sai niyya ya girmama aikin, ƙarami ne amma sai ya girmama shi. Ya ce wa rubba amalin kathir, sau da yawa za ka ga aiki mai yawa mutum ya yi ga girma ga yawa, ya ce tusaggiruhun niyya, sai niyya ya yi mai sai ya karantar da shi. To ‘yan uwa musulmai, duk abin da za mu ɗora niyya a kan ta kyakkyawa, ni dan Allah, wa ma umiru mukhlisina lahu. ‘Yan uwa musulmai, akwai hadisi Imam Muslim ya rawaito, Hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Saboda lokaci ai haƙuri, dan kawo shi kawai a taƙaice iya luka. Wannan hadisi Abu Huraira bai iya faɗan wannan hadisin ba sanda ya su masa uku. Ka je ka duba littafin Usaimin al-Ikhlas da sauran littattafai suna kawo shi. Abu Huraira sai ya zo faɗa zai ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kuma sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu ka, sai ya faɗi su ma. Wannan hadisi hadisi ne mai ɗaga hankali ‘yan uwa musulmai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, ya ce mutanen da za a fara makamashin wuta da su mutane ne guda uku nau'i ranar tashin kiyama. Akwai mutum da ya mutuwar shahada a cikin bayan yaki, kai ka san ba za a ga duk wanda sun da sa'annan a wani ruwayan za a ba shi ceton mutane 40 a cikin dangin zaka wanda Allah ya so bayan yardarsa da izininsa. Amma duk wannan zai je gaban Allah, a ina ka mutu a filin kiyama, me ya faru a filin jihadi, me yasa? Eh Allah, saboda kai ne ce ai dan me kai, dan kai ne ya Allah, dan kai ne. Sai a ce masa ka zabta, kai ƙarya. Kuma har da Allah a idan mutane da gaske ne, amma da yake mu ba mu san me yake cikin zuciya ba. Wannan aiki ne na sai a ce kayi ne a cewa da jarumi ne, wanda kaza ne, wanda ya iya, wanda baya tsoro. Dan haka an faɗa wa kakila shi kenan sai a ja shi a fiskansa, ja irin na kare, in ji Annabi Muhammad, ja a fiskansa. Kai dai idan aka ce maka ana jan mutum a fiskansa, yi wani irin ja ne? Jan mushe aka masa kenan, an kama kafan fiskan yana ne yana jan kasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a wurga shi a cikin mene? A cikin wutar jahannama. Sai mutum na biyu shine gangarau. Allah rahma, Allah sa baka ci.
Amin.
Ta roƙon Allah, Allah rahma.
Amin.
Allah ya kare Allah rahma.
Amin.
Allah ya kare. Wata malam ikilasin bai yana da wahala ne, yana da wahala ne ba. Magabata suka ce ba abin da yake ba su wahala a duniya kakab a aikinsu irin niyya, saboda shi ne sharaɗin karɓar aiki kawai yan uwan musulmai. Za a zo da makarancin Alƙur'ani, kai wani ƙari'un ne, masha Allah. Yanzu dai ka duba ana rama duk inda aka shiga yanzu ya wuce ma sai an yanko ayan kawai da Hausa za a gaya masa. Shi yanzu da Hausa yake jin ayan, da Hausa yake jin ta. Ai muna ganin da suke karatu da Malam Tijjani ko cewa zai Allah ya ce kaza, kafin bakin ya rufe kawai sai ka ji ana rama ya ce ko Allah zai ce ka karanta Alƙur'ani, ka iya karatun Alƙur'ani, me yasa kai? Zai ce Allah, kai ka ce ai ibada ne, kuma na yi dan kai ne, dare da rana na karanta, na yi mu'amala da shi. Sai a ce ka zabta, ƙarya kake, ka yi ƙarya, ka yi ne domin a ce kai ƙari ne, kai alim ne, malami ne, ka san ƙur'ani, ka san kaza. To kakila shi ke nan faɗa. Maza Allah ce za a kama shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za a kama shi ana jansa jan kare, fiskansa na jan ƙasa, za a je a wurga shi a ina? A wutan jahannama. Sai na ƙarshe, ‘yan uwa musulmai, mutum ne tajiri mai kuɗi, Allah ya ba shi dukiya, ya ciyar, ya yi aikin alkhairi, ya gina masallatai, ya ciyar da marayu da miskinai, ya taimaki duk wanda Allah ya ce a taimaka gwargwadon hali ya yi, jira kawai yake yi a ba shi takardarsa ta hannun dame shiga. Za a ce masa dan me kai wannan aiki? ‘Yan uwa musulmai, zai ce Allah, kai ka ba ni dukiya, alhamdulillah, ni'imar da ka mun ni'ima ta dukiya, amma ga abin da nai da dukiya, na ciyar, na yi kaza, na yi kaza, dan me yasa kai? Zai ce dan kai ne ya Allah. Sai a ce ka zabta, ƙarya kake.
Ka faɗa ne don mutane su ganka, su ce wane mai taimako ne, mai kaza ne. To wa qad qila, an faɗa. Don haka sai a ja shi, sai a je a wurga shi a ina? A wutan jahannama. Yan uwa musulmai, a nan yake nuna maka hatta mala'ika bai san abin da ke cikin zuciyarka ba. Wannan aikin waye?
Allah.
Ranar tashin alkiyama, shi yasa Allah za ka yi magana da shi ba tare da tafireta ba, ba tare da mai fassara ba, saboda duk duniya ba halittar da ya san abin da zuciyar mutum take kulle da shi sai Allah. Allah ya bar wa kansa sani, saboda zunzurutun gwani ne Allah mai hikima, shi da ya sakamako. Shi yasa sau da yawa za ka ga mutum wani abu ya faru da shi, kai ka ɗauke shi kawai a'a mutumin banza ne, waye waye, sai ka je ka gan shi a gida aljanna, kai kana ta buga buga, kai baka san alaƙarsa da Allah ba. Wani kuma kana nan kana ta fangama shi, sai ka je lahira. Shi yasa a ka'idan ahli sunna sai dai mu ce kai wani akwai kyakkyawan zato, Allah ya saka masa, Allah ya taimake shi, saboda ba mu san abin da ke cikin nan ba. Yan uwa musulmai, mu gyara alaƙar mu da Allah, mu gyara ikilasi, musamman mabiya. Mabiya a daidai wannan lokaci mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi dan Allah, ni dan Allah. Shi malami ya sani wallahi idan dan Allah ya sani, idan ba dan Allah ba ne ya sani. Awwam su ne abin tausayi, saboda shi bai san ma wannan wani abun nan ba ne. Na fata mun fahimta. Shi kawai yana ganin idan dai ka burge shi magana ya kare. To mu ji tsoron Allah, mu masu ɗan karantarwa, ɗalibai ƙananu, kar mu bari su kuma awwam ɗin nan su sababin halakar da mu. Mu karantar da su Allah, mu karantar da su ikilasi. ‘Yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah. Shi yasa Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, wata rana ya tashi ya tsayar wa mabiya, ya ce kai kuna zagin yan bidi'a, kuna cewa bidi'a bidi'a, yanzu wai idan an zo daga malami ya ce kaza ko wace Allahu akbar, ya ce to kuma yan bidi'a ne. Ko akwai gurin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar idan kana karantarwa ita ma kabbara? Ya ce ai kabbara bai wuce kamar jiniyar da ake sa wa'annan barayin gwamnatin ba. Ba haka ba ne? 'Yan siyasa wanda mutakabbirai, wanda ba sa tsoron Allah kuma musanyi ba musamman musuluncin ba, idan ya kwanta ya ji ana jiniya shikenan yana ganin zai taka kowa. Idan ka ce iyaka na abudu wa iyaka na sai ma dai ja ka je rube ce ni ne ina da ni zai yi. Na fata mun fahimta yan uwa musulmai. To duk waɗannan abubuwa wallahi wallahi yan uwa musulmai sai mun kiyaye su, sai mun kiyaye su. Yau idan za a daina karatu a tsaya kawai akan ikilasi. Ikilasi ma part ne daga cikin tauhidi. Tauhidi dan duk tauhidin ka idan babu ikilasi wallahi aikin banza kai. Shi yasa ka ji duka suka kawo sharuɗan la ilaha illallah: al-nutqu bil lisan wal i'tiqadu bil qalbi wal amal bil madha bil jawarih. Wai kuma musulmai ana nuna mun lokaci. Na farko ina roƙon Allah, Allah ya ba wa shi ɗaya daga cikin ɗaliban wannan majalisi, malamai masu karantarwa, mafita a halin da suka kasance a kansu. Akwai wani ma wanda duk wannan gwagwarmaya na ɗauka ne, wallahi iya abun sama gaba ɗaya ya sayar da ya sar yadda rayuwarsa kawai akan bibiyan abin da ya shafi kawai addinin Allah ne yana watsa. Amma gashi yana nan na jarabawa ne. Malamai sun yi magana akan jarabawa, ba wanda ya fi ƙarfi, mu ba wanda muka fi ƙarfi. Sai dai ni kullum nasihar da nake yi, kar fa ka ɗauka wai idan an kai ka kurkuku ka tsaya ka yi lissafi akan menene yasa aka kai ka. Kar ka yi tunanin Annabi Yusuf, kar ka yi tunanin malam wani, kar ka yi tunanin wani. A'a, kai me yasa aka kai ka? Me kai? Ya kamata ka tambayi kanka, ya kamata ka tambayi kanka. Yan uwa musulmai, duk abin da za ka yi wallahi ba wai sai zuciya ayi mutunci na ya ci na kai shi kurkuku ba. Lokaci ya kure, amma dukan nan kun san gwagwarmayar da aka yi ne da aka zo kuma yadda za ka san duk ciki ba wanda ya zo ya ce ya taɓa shaksiya na, duk abin a littafi ya kare.
Iyakaci kawai a nemi a murna abu. To yanzu wannan idan ba rashin kunya ba, don malaman nan kaza kaza, a almaganar littafi yake, ba malamai ba. Na fata mun fahimta. Haka duk abin da ya faru na baya bayan nan, karka ga wai akan siyasa dan malam ya zo ya ce ku yi wani, ku yi wani. Shi wanda aka zo aka yi magana, shi ba a masa bane an ce ku yi shi, ba a ce a yi shi ba wajen. Ashe kenan ba dan shi bane, a akwai wani abu ne a ƙasa wanda kuma mu mun sani, shine kalmar iyyaka na'budu. Alhamdulillah, mun yi murna da wannan. To kai ma dami alfahari da wannan a ce irin Allah ya ƙara albarka cikin rayuwarsu, Allah ya ƙara albarka cikin rayuwarsu. Ƴan uwanmu da suke cikin wannan abu, Allah ya ba su mafita. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka mana shi wa aljanna da alkhairi. Dan uwa, a daidai nan muka zo ƙarshen wannan muhadara. Muna fatan yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Yanzu za mu a ainihin gayyato ladani ya kira mana sallah dan a tsaye da sallar isha, sai a yi wa juna fatan alkhairi. Allah ya kai kowa gida shi lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.